Ga boda ta Najeriya. Lokacin da aka kama wannan 'yan ta'adda, a lokacin aka yi musu tambayoyi, suka faɗi mutanen da suke da hannu cikin ta'addancin da ake yi a cikin arewacin Najeriya da Nijar da sauransu. Inda suka hito suka ba da sunan Nuhu Ribadu da sauran wasu muƙarrabai, har da shugaban ƙasa Tinubu da kai ne cikin watan magana. Abinda ta kai wa 'yan Nijar da dama ba su san zawar Christopher Musa a cikin Nijar ba, shine chef d'état-major na ƙasar Najeriya, tare da shi Nuhu Ribadu suka zaka cikin ƙasar Nijar. A lokacin da suka zo, sai da aka ba su dama su zo su ga 'yan ta'addan da aka kama 'yan Najeriya. A lokacin bayan su 'yan ta'addan sun haɗu waɗanda azzaluman Najeriya waɗanda suke da hannu da ruwa da tsaki cikin wannan ta'addanci da ake mana cikin Sahel. Lokacin da Nuhu Ribadu ya zaka, sai ya ce kada su sake su faɗi sunan shi.
Ya ce kada su sunan shi.
Kada su gai sunan da su gai da shi cikin 'yan ta'adda.
To.
Shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani, 'yan tabir da an kai mai kwana 3 da suka wuce, sai hito ya ba da bayani da irin ta'addancin da aka shibkawa a cikin ƙasar Najeriya da Nijar domin a yi déstabilisant les pays sahéliens. Bayan
Wato kana nufin pays sahéliens, kana nufin pays sahéliens, wato ƙasashe na AES.
Ƙasashe masu kusancin Sahara kenan, kamar Nijar da Najeriya
su Chad.
Voilà, su Chad duka sont des pays sahéliens kenan. Voilà, to lokacin da suka yi wannan, abin da ya dace, tun da shi shugaban ƙasa ne ya gai watan magana. Shugaban ƙasa na farko shine shugaban rundunar soji gaba ɗaya.
Wannan gaskiya ne.
Shi ya wannan magana kuma soji ne, ya san ya kamata. Me ya kamata su yi su 'yan Najeriya? Sai su hito su nemi shugaban ƙasarsu da shi Nuhu Ribadun da aka cewa suna da hannu cikin wannan ta'addancin da ake yi. Zaman su na 'yan ƙasa, sai su ce ku hito ku ba mu labari wannan magana da shugaban ƙasar Nijar ya yi. Amma abinda ɗan Nijar ya kasa ganewa dangane da 'yan Najeriya, suna wannan surutu, suna ta wannan magunguna, ba suna kare gwamnatin Tinubu ce ba. Suna kare ɗan uwansu Nuhu Ribadu ne, saboda ya hito daga tsatsonsu. Shi yasa suke malumman Najeriya za ga sun hito suna inkari wannan magana, suna ganin a ba gaskiya bane ba, suna cewa zargi ne aka yi. Na farko, shugaban ƙasarmu na Nijar ya faɗi wurare inda aka wannan ta'addanci, har da wani wuri ma inda aka yi mai sunan Kanada.
Ƙwarai ko.
Ba a faɗin wuri a ce babu mutanen da suke wannan ɓangare. Idan ba a yarda da maganar shugaban ƙasarmu na Nijar ba, to sai a tambayi waɗannan mutanen wannan yanki, shin ta babu ta'addanci wannan wuri? Lokacin da shugaban ƙasa yi magana ya ce akwai wata, su wannan 'yan ta'adda su suka ba shi labari da cewa akwai wata ƙungiya da za ta bulluwa a cikin Najeriya da Nijar, za a kiranta Lakurawa. Tun wannan lokaci su wannan 'yan ta'adda da aka kama su suka ce za a ƙulla wannan ƙungiya sunanta Lakurawa. Shin ta Lakurawa ba su buga a Najeriya ba? Ko kuma shi Nuhu Ribadu da aka cewa sun zaka sun tattauna da 'yan ta'adda, me yasa bai hito yi bayani da cewa a ni ban zo Nijar ba? Ai kaga shiru, bai yi watan magana ba. To shine nake so 'yan Nijar su sani da cewa abinda Bahaushe yake cewa borin kumya. Na farko, bambancin dabba da mutum shine mutum shina da fasaha, kuma Allah ya ce na karamna bani Adam fiye da kowane irin halitta, fiye da aljani, fiye da dabba, bani Adam kenan. To amma yawanci 'yan Najeriya siyasa ta sa sun zama kamar dabbobi suna biyan mai yankansu. Bi ma'ana, 'yan siyasan nan suna karkashe ku, suna kidnapping da mutane cikin arewacin Najeriya.
Amma kuma kuna biye da su ido ruhe saboda 'yan megar da ake baku, saboda wai ku kuna biye 'yan siyasa. Kuma ambasadar, kada ka manta, ƙasar mu ta Nijar ta taɓa zama cikin irin wannan ɓangare yadda Najeriya take a yanzu. A lokacin 'yan siyasa, abinda duk ɗan Nijar ya san da watan magana. Lokacin da shugaban ƙasarmu na wancan lokaci yake kire ma ƙasar Mali sherin, yake kire ma ƙasar Burkina sherin, sai a samu karnan 'yan siyasa 'yan Nijar su ma suna bibiyar abubuwan da shugaban ƙasa wancan lokaci.